Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin bakonmu na yau, wanda yake zuwa muku daga tagwayen tashoshin Eagle 24, garkuwar al'umma, tare da ni Aminu Umar Unguwar Gini. A yau shirin ya karɓi bakuncin 'yar gwagwarmaya kuma 'yar siyasa, wato Hajiya Aisha Haruna Kabuga.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Hajiya Aisha, barka da shigowa cikin shirin bakonmu na yau.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam. Hajiya Aisha supervisory councilor ce a health a ƙaramar hukumar Gwale Local Government, sannan kuma coordinator ce ta National Council for Child Right Advocate of Nigeria, wato ƙungiya ce ta kare haƙƙin ƙananan yara reshen jihar Kano. Sannan kuma shugabar ƙungiyar mata ce 'yan takarkari ta jihar Kano, wato Women Aspirant Forum. Sannan kuma Hajiya Aisha executive director ce Women for Development and Empowerment reshen jihar Kano, wato ƙungiya ta ci gaban mata da koya musu sana'o'i, haka ne ko?
Haka ne, gaskiya ne.
To Hajiya Aisha, shirin bakonmu ne miki barka da zuwa cikin wannan shiri.
Na gode.
To madalla. To a yau shirin namu zai duba ne akan abin da ya shafi wato a shigar mata harkokin siyasa. Hajiya Aisha, kina ganin akwai wani alfanu na kasancewar mata su shiga harkoki da suka shafi siyasa?
Na'am. A gaskiya a yanzu irin zamanin da aka shigo, mata gaskiya yana da kyau kan su shigo harkokin siyasa. Ba don komai ba saboda a kowane lokaci kuma kowane fanni ana son a ringa samun wakilci. Wakilci shine a sami mata suna shigowa cikin harkokin gwagwarmaya kowane iri ne. Wala akwai ayyuka da dama da za ka ringa gani ana cewa mata ba za su iya ba ko ba za su yi ba. Amma yana da kyau mata kuma su ringa shigowa ana gwada saboda yanayin rayuwa yadda ya canja yanzu. Shi yasa yana da kyau harkokin siyasa mata su shigo a dama da su. Kuma a haka za ka gani irinmu za ka same mu da dama mun shigo cikin harkar saboda a gyara harkar kuma a tsaftace harkar. Don shigowa har mace a cikin harkokin siyasa dole za a ce shigowa ne wanda za ta yi don ta gyara harkar kuma a sama mata dama da kuma 'yancinsu a cikin wannan harka ɗin na shi kansa siyasa ɗin.
To Hajiya Aisha, kamar ta wane fuskaci kike ganin ya kamata mata su shigo siyasa domin su gyara ta?
Yawwa, ta kowane fuska, saboda shi siyasa kana farawa ne daga ƙasa. Ba wai daga ka zo ba kawai za ka fara daga sama ba. Daga ƙasa za ka fara wurin tarairayan al'ummanka, shine from the grassroots, daga chapter ka kenan. Mace za ta fara harkokin siyasanta a hankali. Shi siyasa ba wai sai an ganka a ce mace lokaci ɗaya ki zo a ce a ke 'yar jam'iyyar kaza ba. To ai siyasan kin fara shi daga grassroots, daga chapter, don wurin kula da mutanenki da suke area ki. Duk wani gwagwarmaya za ki shigo ki sama mutanenki na area ki 'yancin su, wani dama, wani kina da hanyar yi samo musu wani abu a wannan area. Ana gani kana shiga kana wannan abubuwan kaɗan kaɗan, da haka da haka za ki ga har za ka san area ka za su san cewa eh, wannan za ta zame mana wata jagora da za ta yi mana wani abu nan gaba, ko da 'ya'yanmu sun zo suna buƙatar wani abu, to ita ta zame mana ido a wannan harkar.
Amma Hajiya Aisha, ba kya ganin akwai bambanci akan harka ta siyasa ta jam'iyya da kuma harka da ta shafi ta gwagwarmayar taimakawa al'umma da ƙwato musu 'yancinsu?
Ai ni kaga kamar yanzu ni yadda na fara, ai da siyasan gwagwarmayar na fara. Da aka fara da gwagwarmaya din, a haka al'umma za su karɓe ka har ma kuma ka ga wanne jam'iyya ce ta zame maka da kake gani eh zai taimaka maka wurin tafiyar da al'umma. Ai ba lokaci ɗaya za ka zo ka ce A bari in zama ɗan jam'iyya kaza ka shiga. Kawai babu wani gwagwarmaya, babu komai, ka zo ka zama ɗan jam'iyya, ka samu katin jam'iyyar nan, ka karɓa, ka riƙe kuma, amma ba za ka yi wani abu na a zo a gani ba. Ai wannan ba shine siyasa ba. Ai siyasa shine ka taimaki al'ummarka da suke ka ta kowane fanni. Makaranta ce, yara sun faɗi qualifying, ka neman musu yadda za a yi a biya musu gwamnati. A unguwa ce babu tuƙa-tuƙa, babu ruwa, ya za a yi ka samar musu? Ai wannan shine. To idan baka shiga mutanen da za su yi wannan abin ba, ya za ka yi ka kawo a ka gudunmawa? Babu. Dole sai ka zamanto cewa can kana nema musu mafita, su kuma nan kullum suna tare da kai. Daidai da yadda ƙanƙantan abu yake ka kawo shi unguwan nan, za a gani 'yan unguwa su san a wannan za ta taimake mu nan gaba, saboda gashi yanzu wani abu ma bai kai ya kawo ba, ta kawo unguwar eriyan mu. Duk sai ka gani ka zama wani abu da 'yan unguwa ka zame musu ido a harkar. Da haka ma za a gani idan har ka zo ka karɓi jam'iyya, ka riƙe, ka zama ɗan jam'iyyar nan, tana zama 'yar jam'iyyar nan, za ka gani mutane nan da nan za su zo su kewaye ta. Saboda me? Wannan abin da suka gani tana samun musu wasu damammaki wanda da ba su da shi. Tunda ta ga jam'iyya ta, duk wacce wanda ta kirawo ta ce to ga jam'iyya nan, ni na zama 'yar jam'iyya kaza, tuni za ga mutane suna cewa to mu ma za mu shiga. Saboda me? Ta riga ta saman musu dama kuma ta kwato musu 'yancinsu na samun abubuwa daban-daban. Wani ko ba yawa, ka samo ɗaya yau, gobe ka samo biyu, jibi ka samo biyu, sai gani duk abin da ka ce a mutanen a haka za ka gani an zo an zauna an tafi tare kuma an taimaka a al'umman wannan area. Ta haka ake fara a dama.
To amma Hajiya Aisha, akwai tasgaro a shigar mata harkokin siyasa, musamman a mu arewacin Najeriya, wanda ake gani kamar wani abu ne wanda ya saba al'ada ta Bahaushe. So wani irin wayar da kai zaki kira mutane cewa wannan ba haka bane, shigar mata harkar siyasa abu ne mai amfani?
Gaskiya don dama abu biyu ne gaskiya yake kawo mana tasgaro din. Daman da al'ada da kuma addini. Dan mu matan da muke arewa, kusan abin da yake ma daƙile mu kenan. Amma a kullum kuma ina gani wannan daƙilewa kuma da ake mana, mu nan ana daƙile mu, can kuma kudanci suna samun nasara. Da a ce babu mata ne a ɓangaren su da za su yi wani abu, a ce kullum maza ne suke, mu ba za mu damu ba. Amma ka gani matansu, abin da ya kamata mu mu samu a nan, matansu suna samu kuma ta hanyar matan. Mu kuma nan saboda babu matan, kullum a daƙile muke. Kaga shi yasa nake son lallai magabatanmu su gane abin. Mu ba cewa muke yi dole sai mun zama daidai da daidai na mace da namiji ba, amma a bawa mata ita daman, a bawa mace daman na ta wakilci matan nata.
Ba kya ganin cewa wani magana da Bature yake, "What man can do, woman can do," har ake cewa better? Kina gani duk abin da mazan suke a siyasa, idan mata sun samu damar an sahale musu wannan, za su iya yi fiye da mazan ma?
Gaskiya za su iya, saboda yanzu bari in gaya maka yanayin yadda mata ake samun wahalhalu na mata yanzu ya fi yawa akan na maza. Matanmu yanzu an mutu an bar musu yawa. Kaga mata da yawa yanzu za ka ga mazajensu sun mutu sun bar musu 'ya'ya takwas, wasu 'ya'ya tara, su rasa yadda za su tafiyar da al'amuransu na makaranta, al'amuransu na lafiya, al'amuransu na duk na rayuwa. Kaga ya koma kan mace. To ya za a yi macen nan ta taimaka wa 'ya'yanta? So da yawa idan matan sun kai kuka wurin maza, su ma mazan abubuwan da yake ofis ɗin ya yi musu yawa, balantana su ringa ɗaukan nauyin matan suna yi musu. Dole in akwai mace wacce take wakiltar ɓangaren matan nan, ita ce za a tura wayannan matan wurinsu. Duk abin da za a yi ɓangaren mata, ita za ta ringa yi. Duk wani taimako da za a ringa yi na ɓangaren mata, ita za ta ringa yi. Shi yasa za ka gani a kullum muke ta turawa, muna ta tura har zuwa yanzu da Allah ya kawo mu wannan lokaci da aka gani har gashi ni ma na zama supervising kansila na lafiya, duk saboda me? A samu wakilci ta ɓangaren mata. Muna cewa a kullum shi siyasa ba zai tafi ba idan babu mace. A kullum za ka ringa gani da turawar da muke yi a jam'iyyar da nake na APC, za ka gani mata da dama yanzu mun shigo cikin harkokin siyasa kuma mun samu mukamai daban-daban. Akalla a jihar Kano yanzu muna da mukamai wanda mata, zallan mata da muke da su na mukamai, muna da 4,400 a jihar Kano. 4,400, wanda a da babu, sai dai ka gani za ka samu wakilci na jam'iyya, woman leader za ka gani da mataimakiyarta, su kenan mata guda biyu. Amma yanzu a jerin shugabanci na jam'iyya yanzu da muke da shi, mata akalla muna da wajen guda takwas a ciki.
Mu dawo kan maganar da ake ta Wato kusan kowa zai ci zaɓe yana amfani da mata ne.
Gaskiya ne.
Mata suna da yawa kuma ana kiransu su yi zaɓe, su zaɓe, amma daga baya bayan sun yi zaɓen nan sai ki ga kusan ci gaban da wato gwamnatocin siyasa suke kawo, matan ba su fiye samun abin da ya kamata ba. Ku da kuka samu damar shiga harkokin siyasan nan, wani irin tanadi kuke wa mata bayan an ci zaɓe?
Gaskiya ai maganar da ka faɗa ka ce mata ne, gaskiya kusan a cikin kaso 100, kaso wajen 80 da wani abu duk mata ne, sai matasa. Su ne kuma suke kawo gyaran gwamnati na ci gaba da kuma zaɓe. Kaga su suke sa ma a ci zaɓen, amma ka gani matan ba sa samun wani kaso. Ai inda a nan ma ka ba kanka kusan ma ka yi tambaya kuma amsan kaɗan ne, saboda ai babu wakilci. Ai mu matan babu wakilanmu a cikin waɗanda za a gani a jerin shugabanci. Shi yasa za ka gani so da yawa ɗin matan su suke kawo nasara, kuma daga ƙarshe kuma ba su suke amfanan nasaran ba.
To me yasa, Hajiya Aisha?
Ai za ka ga ai tun daga ai shine abu guda biyun da nake gaya maka, al'ada ɗin da kuma addini shi yake kawowa. Saboda za gani su ɓangaren al'ada ɗin, a ai ita 'yar Bahaushiya ba a santar cewa ta yi shugabanci ba. Shi kuma ɓangaren addini, mace ba ta wakiltar namiji. To wannan shine za ka gani abubuwan da idan aka haɗa sai ka rasa ina matan to za su je, tunda an ce ita ba ta yin duk ba za ta yi shugabanci ba ko? To in ba mu ce shugabanci ba, a kullum cewa muke wakilci, a ba mace wakilci. Amma kuma abin ya gagara in ba a yanzu din da muke ta tura din ba aka fara samun nasara daga cikin wasu abubuwan ba. Shine dai wannan din, macen ba a ba da wakilci ba, ya za ta yi ta taimaka matan? Babu.
To.
Tunda ba a sa ta a jerin wayan da ma za ta zo a ce eh gashi nan za ta iya taimaka matan ba.
To Hajiya Aisha, za mu yi duba kuma akan abin da ya shafi wato irin mukamai da mata suke samu harkokin siyasa a ita kanta jam'iyya. Za ki ga bai wuce a ba su mukamin women leader da wani wanda ba zai wuce ex officio da sauransu ba. Haka na idan an kafa gwamnatin ma, an shiga gwamnati, za ki ga mukaman ba sa wuce ɗaya, biyu, uku. Kin ga hakan ya nuna ba za a sami wani participation ba ko kuma wakilci na mata a cikin kowane gwamnati. Amma kafin mu dora, za mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun da za mu dora a tsumaye mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku. Sunana Shamsiya Abdullahi Yusuf, wadda kuka fi sani da Shama. Ni nake gabatar da shirin Tallata Hajarka a nan Eagle 24. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.eagle24tv.com da kuma kafofin sada zumunta Instagram, Twitter tare da Facebook da manhajar ku duk a Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙonnin ra'ayoyinku a adireshinmu na imel info@eagle24tv.com. Eagle 24, garkuwar al'umma, garkuwar al'umma, Eagle 24.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun lokaci. Kafin mu je hutun Rabin minti. Hajiya Aisha, ko in ce Comrade Aisha, muna magana akan abin da ya shafi wato irin mukamai da mata suke rabauta da shi daga ɓangaren jam'iyya har zuwa gwamnati. Za ki ga idan an yi zaɓen shugabannin jam'iyya, an jero su guda 26, 23, 19, ya danganta ga yadda ita jam'iyya ta tsara. Sai ki ga mata bai fiya ki ga an ce woman leader ko ex officio one ko deputy woman leader ko assistant woman leader. To me yake jawo haka ne? Shin mata ba a yarda da shi jagorancin nasu ba ne har yanzu?
A ba wai ba a yarda da shi ba ne. Yawanci matanmu irin kyamar da ake nunawa shi yasa za ka gani matan ba sa son su shiga cikin harkar siyasa. Da ko da idan an zo, za ka gani matan ba a samun da dama a wurin ma shugabancin. Ai matan ba su da yawa, balantana ma a ƙara mukaman masu yi yawa. Duk wacce za ka gani, za ka ga wacce ta daɗe tun can can baya, za ka ga tsohuwa ce, ba wata wanda za ka gani a ce wai masu ƙuruciya ba ne ko kuma jini a jika, yawwa.
Masu ƙarfin da za su iya wannan.
Yawwa, abin da yake faruwa kenan. Sai ka gani dan idan ka gani jerin shugaban, za ka gani yawanci a baya za ka gani tsofaffi ne. Za ka ga a matan ma haka, za ka gani masu shekaru ne za ka gani, ba wai kuma ka gani ba karatu ne da su ba. To amma banda yanzu a lokaci a kusan zan ce zamanin da muka dan fara har zuwa yanzu. Yanzu in ka dubi jerin shugabancin da nake gaya ma, za ka gani shugabancin yanzu an karu wajen mata takwas. An samu treasurer mace ce, banda woman leader da assistant woman leader a ciki, an samu welfare mace ce. Ka gani ai mun daɗa samun ƙari saboda mun shigo cikin harkar. Kuma a kullum kana son gyara, za mu shigo a cikin midiya haka ka gani an yi maganganu, gidajen jaridu muna magana. A kullum a ringa janyo mu mata a jiki, a ringa janyo mu, ana ba mu mukamai masu inganci, ba wai mu kare a woman leader da mataimakiya ba. Yanzu ka gani ƙarin takwas da aka samu a cikin 26, kaga an samu da dama akan da da ake samun biyu. Yanzu kaga mun samu karuwa, an daɗa samun takwas. Nan gaba gaba kuma za a gani mun ƙara yin gaba, an ƙara samun wani. Haka kuma za a gani a cikin har zuwa mazaɓu irin haka aka yi.
Wani irin mataki kuka bi wajen samun wannan nasara?
Matakin shine dan duk abin da kake nema ka kwantar da kai. Yawwa, shi siyasan da ake cewa siyasan shine kwantar da kai. Mun bi ta lallami da kuma yanayin yadda za mu gaya musu maganganu na cewa idan su suna daƙile mu a nan, mutanenmu na kudanci ba sa daƙile nasu. A kullum suna fito da nasu kuma su ba su goyon baya, kuma su ringa ƙarfafa musu gwiwa akan su yi gaba dai su kamo wa matansu wa'insu abubuwa. Amma mu kuna daƙile mu, wannan daman da za a samu daga ko ina, kowane fanni da wala daga tarayya ne ko jiha ne ko ƙananan hukumomi ne, kuna daƙile mu, ba ma samu. To irin wa'annan abubuwan da muke fito musu da su shine Allah ya kai mu har zuwa yanzu da Allah ya sa kuma suka gane abin da muke nufi, kuma su ma sun gani. Wasu daga cikin mazan da suka samu mukaman duk sun ga irin abubuwan da yake faruwa a majalisa. Za ga mace ce ta fito don ta faɗi wani abu da za ta kwato wa matanta daga nan, kuma sun sha gani. Amma mu da ba mu da wakilcin matan, babu wanda zai iya wannan.
Kin yi magana akan kuna biyayya ne tare da kwantar da kai wajen samarwa 'yan uwanku mata gurabe na mukamai a cikin harkar jam'iyya.
sosai
To su matan da suke a waje fa, wani irin kira kuke musu ko kuma jan hankali akan su shigo harkar siyasar, domin shigowarsu tana da amfani musamman wajen samo wa 'yan uwansu mata maslaha a cikin al'amuran da ya shafi rayuwarsu?
Alhamdulillah, yanzu dai mata gaskiya sun gane, tunda a da za ka gani ko ni misali a kaina, sanda nake na shigo harkar siyasa, za ka ga ban da yanayin yadda zan encouraging ɗin mata. Amma yanzu da suke ganin tun daga kan abubuwa daban-daban da suka gani nake samawa ita chapter ta da ita mazaɓata, to a nan ma wasu matan har gida suke zuwa su same ni su ce, "Da Allah muna son mu shiga jam'iyyarki saboda mun ga cewa kin kawo wa mutane da dama ci gaba." Yara ne sun faɗi qualifying, amma ko iya chapter ta, yaran da shi mai girma gwamna, mai girma chairman na local government ɗina, Dr. Khalid Ishaq Diso, ya bani slot na bayar, yara 20 aka biya wannan qualifying. Da a yanzu in za ka je unguwarmu sai ka ji. Bayan wannan ma akwai abubuwa daban-daban na wanda na samuwa unguwarmu nan, unguwarmu titi da aka yi musu daga nan har zuwa ƙarshen Mandawari. Ni na kawo wannan aikin kuma aka yi shi. Ka gani tun wannan lokacin a mazaunin ina mace kuma a unguwan nan haka na samu musu irin street light ɗin nan, haka aka sa wannan unguwar.
Daga nan har zuwa can da shi ma street light ɗin a nan sai da aka yi shi. Bayan wannan akwai abubuwa lokacin da aka shiga irin matsala na COVID-19 ɗin nan. Ina ɗaya daga ciki wanda na je na samo wa unguwarmu palliative ɗin nan da aka dinga raba, taliya ne, Indomie ne, haka kuma da kuɗaɗe da aka ringa rabawa. Duk mutane sun sani na unguwar nan, gida gida haka muka dinga bi muna raba. To ka gani, a mazauni na na mace, na san in tutsa in gani me ake yi, in samo wa 'yan unguwata in kawo musu. To kaga irin wayannan abubuwan, in ba mutum yana da ido da zai gani ya ce ga abin da ake yi, ya je ya nemo wa 'yan unguwarsu ba, za ka zauna ne kawai gashi kana da mukami ka tsaya kana kallon al'ummanka? Ba zai yiwu ba.
To Hajiya Aisha, mai duba akan abin da ya shafi kuma mukami na gwamnati bayan mukami na jam'iyya. Ana ganin cewa har yanzu gwamnatoci, musamman namu na arewacin Najeriya, akwai ƙarancin bawa mata damammaki a mukamai, abin da ya shafi kamar kwamishina, SA, mataimakin gwamna da sauran mukamai, har irin su ciyamomi na karamar hukuma, mataimakin ciyamomi na karamar hukuma. Kina ganin cewa da za a shigo da mata su sami irin wannan damar, da za su iya taimaka rayuwar mata kenan fiye da yadda take a yanzu?
Sosai sosai ma kuwa. Ka san yawanci irin wayannan manyan mukaman ya danganta da wani irin matar gwamna kuke da shi a jihar ku. Saboda matan gwamnoni su ne wanda za su shigo su haɗu da jam'iyya a yi magana na cewa ga abin da ake nema.
Amma a Kano ai muna da jajirtacciyar matar gwamna.
To sosai ma kuwa, tunda yanzu gashi ba yanzu nake gaya maka cewa muna da mata masu mukamai wajen 4,400 a nan jihar Kano.
A jihar Kano, iya jihar Kano ko ka gabaki ɗaya local government 44 da muke da su?
Ina jihar Kano gaba ɗaya shine 44 local government ɗin nan, shine wannan 4,400, 4,400. Don kwanan nan ma aka yi wani gangamin taro da aka tara su gaba ɗaya, aka yi wani walima. Saboda muna ciki, ka gani, a supervising councilor zallan mata akwai hurhudu da aka yi kowane local government. Idan ka je za ka gansu. Wannan nima ina daga cikin na Gwale, ka gani. Bayan wannan akwai SA SA da aka yi su suma a local government.
Su ma mata.
Su ma mata ne su kuma. Su ma kuma akwai SA SA su ma na state, su ma mata ne. Banda ɓangaren kowane ministry da zaka je ka samu SA na education, SA na health da zaka gani, duk gasu nan mata ne daban-daban wanda aka yi su su ma wani. Sai kuma kunshin shugabanci, duk matan da suke cikin wannan shugabanci din, woman leader, treasurer ne, welfare ne, tun daga matakin ward har zuwa state, shine aka haɗa wannan matan su 4,400, aka yi walima, ko sati 2 ba a yi ba.
Tun daga matakin ward To ina ji wannan kusan kamar shine na farko a gwamnatin jihar Kano.
Shine ma, ba ma a jihar Kano ba ma, a Najeriya ma gaba ɗaya.
To wannan kina ganin ƙoƙari ne na shi mai girma gwamna wajen ganin ya shigo da mata, ko kuwa ƙoƙari ne na uwar ɗakin sa?
A ƙoƙari ne na uwar ɗaki, saboda abin da yasa barin gaya maka, so da dama mace ita take ba namiji shawara da zai tafiyar da wani abu na alheri akan mata. Ita ta ba da kokarinta ta ba da wannan taimako, ta ba da wannan shawara, kuma shawara ya karbu, kuma duk gashi nan yanzu mun shigo cikin jerin shugabanci. Da wuya za ka je wani wannan da zan ce maka wani department haka ka gani baka ga mace ba, banda permanent secretary. Permanent secretary fa da muke da su, su ma zallan mata.
Shi ma duk ƙoƙarin ta ne.
Duk ƙoƙarin ta ne.
To an yi
Duk wacce ka gani mace an wa appointment a nan jihar Kano, ƙoƙarinta ne. Sai dai ka gani an ɗauko jajirtacciya, kuma ba a duba abin da ta bayar. Ita ba za ta je ta zaƙulo ka a local government ba. Ku wakilan local government za ta gaya muku, ku bani jajirtattun mata kaza, ku za ku bayar. Ku bayar, aka zo ko aka ba mu mukaman nan, aka rantsar da mu, kuma gashi nan yanzu muna kai duka mu, kowa kuma da department. Ka gani, dole ne mu yi tinkaho da kuma mu ringa faɗa cewa idan namiji ya samu mace ta gari, za ta sa shi a hanya na gari.
Shi mai girma gwamna ya samu mata ta gari.
A Sosai ma kuwa, sai dai ya gode wa Allah.
To amma mu dawo daga Daga ƙasa ƙasa haka, ƙananan hukumomin mu.
Tunda dai ga mu nan.
Matayen shugabannin ƙaramar hukuma suna ba da irin wannan gudunmawar daidai iya level ɗinsu a matsayinsu na matan shugabannin ƙananan hukumomi?
To ai ni kamar yanzu ka gani na local government ɗina, zan iya faɗan haka, saboda ko a jiya mun yi empowerment ɗin mata, wani ita matar mai girma gwamna da kuma matar ita shugaban jam'iyya, wani a local government ɗina take, suka haɗu aka yi empowerment.
Abdullahi Abbas kenan.
Abdullahi Abbas, eh. Ita Hajiya Zainab Abdullahi Abbas ta yi empowerment ɗin mata su 200.
100 aka raba musu kekunan ɗinki, 100 kuma aka raba musu 10,000 10,000. To ka gani, ai irin wannan abu, ka gani a local government ɗina zan ce ana yi.
Sosai.
Saboda ka gani babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah. Saboda duk abin da kake nema dama ka nemi shugaban da zai ringa encouraging ɗinka kullum.
Gaskiya ne.
In ka ga babba ya yi, kai ma nan gaba kuma za ka gani kai ma me za ka yi, ka yi wani abu. To amma a jiya, a ranar Lahadi aka yi wannan, duk wani ɗan jarida zai gaya maka, saboda 'yan jaridun da suka cika a gurin, saboda abin ya ba su mamaki a ce ya matan tsohon local government ɗin Gwale an nemo su an raba musu 10,000 ga keken ɗinki, kowa ya san yadda tsadarsa yake, amma kuma aka raba mata 100. Wani mata 100n nan fa an koya musu sana'a ɗinki ɗin, sai da suka ƙware sannan aka zo aka ba su wannan. Kaga to alhamdulillah. Bayan wannan ma ka san a kwanakin baya da aka zo shi ma mata mai girma gwamna ta zo aka yi empowerment ɗin, wani shi mai girma chairman ɗin ƙaramar hukuma ta Dr. Khalid Isha Diso shi ya yi wannan empowerment ɗin a nan, shi ma haka aka raba kekuna the same irin wannan guda 100 ɗin a nan local government. Saboda mu local government ɗinmu a gaskiya alhamdulillahi mu muna da abubuwan na motsa mutane, na motsa kuma al'umma, na wurin taimaka al'umman ƙaramar hukuma. Duk da ana cewa babu kuɗi, babu kuɗi, amma shi mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ta yana da hanyoyi da zai yake samun revenue ɗinsa. Revenue nan sai baya tafiya a banza. Duk yadda za a yi, za a san yadda za a yi wannan revenue ɗin a yi wani abu da zai amfani al'umma, wurin gyara makarantu ne, wurin gyara asibitoci ne, wurin gashi nan a sai magunguna, a sai balantana fanni na lafiya na gani yana bani goyon baya da ci gaba na kullum, saboda za a siya magunguna da za a raba, za a abubuwa da dama za ka gani duk abin da zan kai na fannin lafiyan nan zai yi shi. To ka gani alhamdulillahi ana yi kuma al'umma suna gani.
Hajiya Aisha, wani irin kira za ki wa mata na ƙaramar hukumarki da kuma na jihar Kano gabaki ɗaya wajen fitowa su zama su ma jajirtattu, su wakilci mata a jam'iyyance da kuma gwamnati?
Gaskiya ne, don mata gaskiya su ne jigon tafiya duk kowane irin rayuwa da za a yi. Mu jam'iyyarmu na APC ai ba ma sai mun kira mata ba ma mun ce musu me za ku ba da gudunmawa, su suna gani. Saboda da dama yanzu shekaran jiya da muka raba wannan kayan, wallahi akwai matar da take ce min daman katin zaɓe na ya ɗan samu matsala, yanzu zan je dan Allah ya za a yi na je na gyara. To ka gani ka yi encouraging ɗinta na ta gani ka yi, me za ta yi da za ta saka maka? To shi yasa duk irin wayannan abubuwan mace ita ce mai riƙe alkawari kuma ita ce mai tausaya wa mutum a kullum a kowane yanayi. Ba wai ba ma cewa mazan ba su da tausayi, amma mace ita ce mai alkawari. In ta ce tana yi.
Musamman an ce Mace ita ta san ciwon mace.
Sosai. Ka gani tunda yanzu gashi nan ita wayannan jajirtattun matan namu na local government da yanzu suka yunkuro da matan wurin, gashi an koya musu sana'ar ɗinki, an ba su keke. Yanzu abin da mace za ta yi dai ta je ta riƙe sana'arta ta ci gaba da yin aikin. Su kuma wayannan da aka ba su, duk wayanda ka gani masu ƙananan sana'o'i ne da aka zakulo su, masu yin wainar fulawa, masu yin su awara su ne, shine aka ba su. Ka gani duk yadda mace za ta yi wannan 10,000 har canji ma zai ragowa wurin yadda za ta siyo kayayyakin da za ta yi wannan sana'a da za ta yi na ƙananan sana'a din. Shi yasa a kullum muke cewa su matan sun ga abin da muke musu, kuma su ne za su shi mana albarka, kuma su zo daga ƙarshe su ce mana mu dai muna tare da ku, tun da ma suna faɗa suna tare da mu a kullum, duk sanda muka neme su kuma sun shirya duk abin da muka ce su yi za su yi. Kuma mun san cewa mun riƙe matan local government ɗin nan don gaskiya ba gudu ba ja da baya, kuma sun mana alkawari insha Allah.
To, masu kallo da sauraron mu, tattauna ta musamman kuke sauraro tare da Hajiya Aisha Haruna Kabuga, supervisory ce ka kansila ce ta ɓangaren lafiya a ƙaramar hukumar Gwale. Kafin mu ɗora za mu je hutun ɗan takaitaccen rabin lokaci. Idan mun da za mu shiga ɓangare na biyu na wannan tattaunawa, inda za mu tattauna al'amuran da suka shafi wato a ƙungiyoyi masu zaman kansu. Hajiya Aisha, za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, in mun da sai mu ɗora kashi na biyu na wannan tattaunawa.
Ni bawo kashin guzuma kashe mai kuɗi.
Ni da galin majina hauna azami na hau mutum na zauna daidai. Idris King.
Hai, ni ne John Cena, ko mutuwa ta san ƙarfi.
Yes, ni ne dogo mai ƙarfi, mai duka a ce Asdan ne.
Yaro, Baya shago. In ka biya ta ni, wallahi ni shago.
Wasana ba ta wuce minti 1. Ku biyo mu a wasanmu mai zuwa ku kalli yadda zan rugurgushe Raps.
Ina mai tabbatar maka, tun daga farkon wasa zuwa ƙarshen wasa babu wanda zan ɗaga wa ƙafa.
Zan karere, zan mai da shi ruwa shanye shi.
Sai ni dogo mai hular kwano, kowaye a haɗa ni da shi a ga yadda zan yi fata-fata da shi.
Hai! Na ga Sina ya zo da wasu yaransa ƙanana wanda gaba ɗaya ba su isi ka. Ni kaɗai gayya ne, in taushe ka, in dake ka, in baza ku.
Fanni na kere-kere ko ne a kan gaba.
Afuwa Welding Works and General Construction, kamfani ɗaya tilo da ya ciri tuta a fannin kere-kere a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ina masu gina gidajen mai, ina masu gina masana'antu, ko kuma masu yin walda su kawo ƙarfe a lankwasa musu shi, ko kuma a yi musu zanen ƙofofi. Ina gwamnatoci da 'yan kwangila domin siyan ƙarfen fitilar titi, duk gaba ɗaya ku garzaya Afuwa Welding Works domin suke da injinan zamani masu sarrafa ƙarfe yadda aka buƙata.
Afuwa Welding Works.
Mun iya sarrafa ƙarfe kowane irin nau'in kala na zamani.
Sannan muna yin karafuna, muna yin five.
Muna yin zanen ƙofofi, rumfunan gidan mai, gate-gate na kamfanoni da dai sauransu.
Ba a bar mu a baya ba gurin ƙawata street light.
Kwarai kuwa, Afuwa Welding Works.
Muna yin roduna, muna lankwasa karafuna.
Ina ƙananan kamfanonuka masu yin sana'ar walda, ku kawo karafunan ku domin mu yi muku aiki hankali kwance kuma ga cika alkawari. Ma'aikatanmu na kula da kwastomominmu yadda ya kamata. Afuwa Welding Works kankat kenan. Afuwa Welding Works, muna nan a ƙofar ruwa. 2014, 2015.
Da kuma 2016.
Tsallaken gabas, layin Saminu Adamu mai suminti, opposite Access Bank. Lambar waya 08028263771 da 07036869959. Afuwa, ga lokaci yana ta karatu.
Baban Nura, wannan lokaci kenan?
Lokacin azumi da karamar sallah.
Oh, abin kamar a mafarki.
Lokaci baya jira, haka kuma kamfanin Garba Karfa Investment na amfani da lokaci.
Lallai 'yan uwana mata ku shirya.
Tabbas, kamfanin Garba Karfa Investment mun fara garabasa asalin sauƙi, kama daga kan shadda, material, lace, kayan sawa na yara, takalma da jakunkuna, ga ɓangaren kayan kicin kala iri daban-daban, kayan electronic, kujeru, gadaje, dining table na zamani, akwai lifta kala-kala. Kai, a Garba Karfa Investment fa muna da makeken depot ɗinmu da yake Sharaɗa, kwanar Ganduje, ɓangaren masana'antu. Kayan gini ne iya ganin ka da kayan ƙawata gini muke sayarwa. Babban kantinmu na nan a Ibrahim Taiwo Road, lamba 1, kusa da kwanar Singa. Muna da shi a Gwarzo Road, kusa da kwanar FCE, da wani reshen da ke Sharaɗa, kwanar Ganduje, bakin titi. Lambar waya 08060709666 da 08030403980. Garba Karfa Investment, mu ne na ɗaya, sauran ku biyu ba a baya.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa zagaye na biyu na wannan tattauna da muke da Comrade Hajiya Aisha Haruna Kabuga. A wannan karo za mu tattauna al'amuran da suka shafi wato ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda aka fi sani da NGOs. Hajiya Aisha dai 'yar gwagwarmaya ce ta ɓangaren abin da ya shafi NGOs, kuma musamman abin da ya shafi harkar kare wato yara da mata baki ɗaya. Coordinator ce ta National Council for Child Right Advocate of Nigeria Kano Chapter, wato ƙungiyar rajin kare haƙƙin yara ƙanana. Haka ne ko, Hajiya Aisha?
Haka ne, gaskiya ne.
To, Hajiya Aisha, wace irin gwagwarmaya kuke a wannan ƙungiya ta kare rajin haƙƙin ƙananan yara?
Gaskiya wannan ƙungiya, gaskiya mun tsaya ne akan abubuwa guda huɗu wanda muke yi a kansa. Shine abubuwan nan guda huɗu shine thematic area ɗin da muke aiki a kai. To kuma guda hudun nan shine, na farko akwai child protection, kariyan yaran kenan, sai child participation, wato shine walwalan shi yaro din, akwai child development wanda shine ɓangaren ilimi, sai kuma child survivor, to shine shi ma ɓangaren shi ma dai za a ce survive, yadda za a kare shi ran yaron nan. To akan wayannan thematic area din a ɓangaren da muke aiki kenan. Ka gani kowanne yana da huruminsa daban-daban, tunda shi ɓangaren development kaga education kenan, wato ɓangaren ilimin su wayannan yara ɗin. Ya za a yi yaro ya tashi cikin ingantaccen ilimi, cikin rayuwa mai kyau? Don idan mutum yana da ilimi shine yake da rayuwa mai kyau da ingantacce, wanda za a gani zai tashi cikin tarbiyya kuma zai tashi a cikin mutum, ya tashi a cikin mutum. Amma duk Yawwa, cikakken mutum.
Ya zama cikakken mutum wato.
Dan da ba shi da ilimi kaga shine za a gan shi cikin gararan ba, ya zama kaman yana da iyaye amma kullum a kaman maraya yake. To shi yasa muke tsayawa mu gani ya za a yi a ba shi wannan yaron ilimi, wanda alhamdulillahi kuma har muka samu nasara ta wurin rubuce-rubucen takarda ta ƙarƙashin wannan ƙungiya da muke nema a sahale, tun da yara da dama iyayen su kan nuna ba za su iya biyan kuɗin makaranta da komai ba.
To Hajiya, bayan rubuce-rubuce da kuke na wannan child protection ko wato and development, yadda za a samu wasu yara harkar ilimi da abin da ya shafe su. Wace irin gudunmawa a ƙungiyance kuke bayarwa wajen ganin cewa an inganta ilimin yara, musamman yara marayu da kuma wato masu ƙarancin gata?
Eh, gaskiya ɗaya daga cikin gudunmawar da muka bayar shine wanda muka yi rubuce-rubuce muka tura wa shi mai girma gwamna da muke nema a mayar da makarantu a ringa yin sa kyauta. Don wannan ƙungiyar gaskiya mun sha rubuta takardu ɗin da Allah mun nuna yanayin yadda iyaye da dama ba sa iya biyan kuɗin makaranta, ta abinci ake kuma a ce an ɗauki kuɗin makaranta an biya. Daga ƙarshe kuma burinmu ya cika, shi mai girma gwamna ya sahale kuma ake yin free education a jihar Kano da kuma wasu hukumomi daban-daban da su ma suka taimaka wurin yin wannan da rubuta, tunda duk abin da kake nema na alkhairi ba ka ce kai kaɗai kai ba. Dole akwai wayanda, amma kai inda gudunmawar da ka bayar naka ne za ka fito, kai ma ka fito da shi duniya ta san cewa eh, kai ma kun taimaka wurin yin wannan.
To bayan kira da kuka yi da shi mai girma gwamnan jihar Kano na cewa a samarwa da yara marasa gata ilimi, hakan ya bayi da cewa ilimi ya zama kyauta a jihar Kano. Ku daga ƙungiya ta Child Right Advocates, wato ƙungiyar rajin kare haƙƙin yara, samun musu ilimi, ingantacciyar rayuwa da kare rayuwar tasu.
Yara. Tabbas.
Babu wani hoɓɓasa da kuka yi misali wajen gina makaranta ko ajujuwa ko samar da littattafai ko uniform ɗin da suka je makaranta?
Eh, gaskiya kaga tunda abu ne aka ce ƙungiya kuma child menene, child right, tunda ka gani yanci ne wanda mu karɓo musu zamu karɓowa zamu. Don ita ƙungiya ba wai ƙungiya ba ce wanda za a ce muna zama mu tara kuɗi ko kuma mu je mu nemo kuɗi ba. To amma abin da muke yi a nan, muna nemowa ɗin amma ba wai kuɗi ba. Za mu je mu nema duk abin da ake nema. Mu ba kuɗi muke cewa a taimaka da shi ba ta ɓangaren ilimin, sai dai mu ce makaranta kaza tana buƙatan a gyara mata banɗaki, makaranta kaza tana buƙatan a yi mata tuƙa-tuƙa, makaranta kaza tana buƙata. Akwai makarantu da dama da idan na faɗa maka za ka san cewa eh, lallai wannan ƙungiya ta, saboda mun kai ziyarce-ziyarce, muna zuwa makarantu na kai ziyara. A nan za ka gani, kamar yanzu ka gani makarantar da take nan Aisami da ake kiranta Warure Primary School. A nan makarantar da ba su da banɗaki kuma makarantar ba su da ruwa. Amma a irin wannan ziyarce-ziyarce din sun samu, gashi na an yi musu banɗaki wajen guda biyar a jere, an kuma sun yi musu tuka-tuka katuwa ma da za a gani duk ɗan da zai sha ruwa ba ma bugawa zai yi ba ma sosai, saboda yanayin daga kaɗan sama da za ka ga ruwa saboda wadatar ruwan da yake wurin an yi shi. Banda kuma dama da aka samu masu na renovation da aka je ga nan makaranta, akwai inda aka rushe sun yi gobara an gyara, gashi kuma ana ta fenti din makaranta ana ta. To kaga irin wayannan Akwai makarantu ƙanana ma da duk shi ma aka yi duk irin wayannan abubuwan a makarantu ɗin. Saboda me muke yi? Ziyara ne za a ce, za mu an ce advocate, za mu je mu gani sannan mu wannan. Amma ƙungiyar bayi take ta samu, don duk sanda muka ce mu ake bawa kuɗin muke yin wannan abun. Ba ni kaɗai ba ce shugaba, muna da mutane, zuciya ba ta da ƙashi, kaka samu waɗanda za a ce wannan lokaci ɗaya ma a ce a ajiye wannan kuɗin za a yi wani abu da shi na ƙungiya. To duk bana son irin wannan tsarin. Na fi son duk abin da mutum zai yi, ka riga ka karɓi abun nan kuma ka rantse da Allah za ka yi, to ka riƙe amana da gaskiya, ka tafi da shi yadda al'umma za su yabe ka ko da bayan ranka ne.
Hajiya Aisha, ko kuma in ce Comrade Aisha, tunda muna tattauna ne yanzu akan abin da ya shafi wannan.
Na'am. Ƙungiya.
Rayuwar yara a yanzu ta shiga wani hali na abin tausayi.
Gaskiya ne.
A 'yan kwanakin nan magana ta harkar wato rape, fyaɗe, da kuma abin da ya shafi harkar sace-sacen yara da kuma matsala da yawa dai ta abin da ake cewa fita daga makaranta, out of school kenan, ta yi ƙamari ko ta yawaita a wannan lokaci. Harkar rape ɗin nan da ake wa yara abu ne wanda mata su suka fi sanin ciwon wannan abun, domin an ce ciwon 'ya mace ta 'ya mace ne.
Gaskiya ne.
Wace irin hoɓɓasa ko kuma wane irin mataki a matsayinku na advocacy na right na yara kuka ɗauka a ƙungiyance domin ganin an daƙile wannan harka da ta shafi harkar fyaɗe na ƙananan yara?
Gaskiya to alhamdulillahi, shi dai harkan fyaɗe abu ne mai ciwo wanda in dai duk matan da aka ce an faɗe shi sai ta ji ba daɗi a zuciyarta, saboda abu ne wanda mutane suna ɗaukan shi kamar wasa, kuma ba magana ne na wasa ba. Ƙungiyar nan a gaskiya mun aƙalla a jihar Kano yaran da za mu ce ƙarƙashin ƙungiyar nan da muka ceto ta hanyar wannan fyaɗe aƙalla za su kai wajen kusan 300 da wani abu. Saboda kuma yaran ma abin da zai baka mamaki, ba duka ba za ka ce wai daga cikin ƙananan hukumominmu na birni suke ba, duk daga ƙauyuka ne. Za ka kana zaune za ga an kirawo ka a waya, mace tana kuka an wa 'yarta fyaɗe. Ba don komai ba, a gani lokacin balantana a ce lokacin damuna an fi samun cases ɗin nan irin wannan.
Lokacin noma kenan.
Lokacin Noma, lokacin ciyayi sun yi tsawa, lokacin za a gani an aiki yarinya tana shiga mutum zai ja ta yi mata fyaɗe. To so da dama mukan faɗa a iyaye, wasu iyayen suna yin sakaci, wasu kuma babu yadda za su.
To amma Hajiya Aisha, me yake jawo yawaita wannan fyaɗen musamman mu yanzu a wannan ɓangare namu?
To shi abu ne wanda za a ce kusan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abu ne wanda za ka ce kusan shaiɗan ne yake tunzura. Don in gaya maka abin da zai baka mamaki, ba ga samari ba, ba ga wayanda suke da mata ba, ba ga tsofaffi ba. Tunda kowane class da kake gani na fyaɗen mun samu. An samu samarin wanda ba su da aure, an samu masu auren ma sun yi, kuma an samu tsofaffi. To shine za ka yi tunani, in dai an ce mutum ba shi da aure, to ga mai aure ma a ciki yayi. In dai an ce mutum kuma bai da aure, ka gani ga saurayin, ga mai auren, ga wanda ma kuma ya manyanta tsoho ne kuma shi ma kuma yayi.
Tsofaffi.
Kuma abin da zai baka mamaki, tsofaffin da suke da age, amma kuma so da kowanne kuma mun tsaya mun yi analysis a kai, mun yi tsaya mun yi zurfin tunani akan kowanne, kowanne kuma mun gano irin abubuwan da yake sawa har a yi wannan. Dan na farko na tsofaffin ma ya fi ba mamaki saboda sun fi yawa.
To Hajiya Aisha, tunda ƙungiyar ku ta yi bincike ta gano dalilin da yasa ake wannan abubuwa, za mu tattauna su, amma za mu ɗan je ɗan hutun ɗan takaitaccen lokaci na rabin minti. In mun da za ki mana wannan bayani. Masu kallo da sauraron mu, za mu ɗauki ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun da za mu ɗora.
Nan ne, nan ne, anti, anti, nan ne.
To ya isa.
Wallahi nan ne, anti. Anti, kin ga na gaya miki nan ne.
Gaskiya ne.
Anti, kin yadda da cewa nan ɗin nan ne?
Nan ɗin nan ne.
Yau Hajiya, bismillah.
Ni ga anti wannan yanzu.
Sai ma zan siya miki. Ki mayar musu ko?
Yau Hajiya, kin ga nan Royal kenan, nan kuma English kenan.
Wow. Ni anti irin wannan nake so. Anti, ga wasu ma.
Kai, ni anti ma na rasa anti wannan irin wannan
Ruwan ido ne muke watsa ya mana.
Ai ba nan kaɗai ba ne ba ma abin kallo, akwai sama da kuma wata sama. Tabbas nan ne Haifa Furniture and Electronics, kamfanin da ya kera sa'a wajen kawo muku kayayyakin gadaje, kujeru na zamani. Haka ma a ɓangaren electronics, fridge, fanka, plasma da dai sauransu. A Haifa Furniture and Electronics muna da ɓangaren kayan kicin kala iri daban-daban. Muna harka online, ku sai kaya a kai muku duk inda kuke a faɗin duniya. Ina uwar gida, ina amarya. Garzayo mazayo ku an taya wa Haifa Furniture kuɗaɗen ku domin samun kayan ɗaki.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci da muka je. Kafin mu je hutu muna tattauna ne da Comrade Hajiya Aisha dalilai da kuma irin kyasa-kyasai da suka samu na matsalar wannan abin da ya shafi fyaɗe na ƙananan yara. Hajiya Aisha, wani irin dalilai ne suke ja wannan abubuwa suke ta faruwa?
Na'am. Kaga na farko na gaya maka jerin mazan da suke yin duk irin wannan abun. Mun samu cases na samari, mun samu na magidanta, mun samu tsofaffi. To daga ƙarshe da muka yi wannan analysis, muka yi bincike, sai muka gani daga kan na tsofaffin muka fara. Sai muka ga cewa shi tsohon ma me zai kai a ce tsoho wanda ya kai wannan age din zuwa 75 zuwa 80 kuma gashi ya yi fyaɗe, me yake kawowa? Amma da yawa da binciken da muka gani, muka ga ai matan nasu ma na gida su suke ganin ai mazan sun riga sun tsufa, bari su ajiye su. Wannan stage din da aka yi na a ajiye namiji, to shi yake kai shi ga tunda ba zai iya maintaining ɗin kansa ba, shi ma mutum ne, tunda zai ci ya sha, kuma me zai kawo next? Wannan abin shi yake kawowa har yake zuwa su samu 'ya'yan. Dan duk zaka gani abubuwan da yake faruwa, ai su yawanci a gidajensu abin yake faruwa, ba jan yarinya suke yi ko cikin gona ko me ba. Da dabara su janyo yarinya a cikin gidan, a nan kuma za a yi abin, sai Allah ya sa ya wannan. Kuma a ranar da aka yi abin, ba wai a lokacin ake kama su ba. Duk yaran suna ɗaukar tsawon lokaci, za ka gani suna tare da yaran kusan wajen Yaro ya shiga.
Sai an fahimci yanayin da yaro ya shiga. Musamman iyaye masu kulawa da
ya kulawa ne. Dan za a gani akalla fa wata an kai har wurin wata 3, wata wata 4 ana ma wannan abin, sannan daga ƙarshe sai a gane.
Salam.
To ka gani wannan stage din shine za ka dinga gani a ce matanmu suna making a lot of mistake. Duk sanda aka ce namiji in ba shi ya guji mace da kansa ba, ke kar ki taba cewa za ki guji namiji, saboda kina saka shi a cikin wani hali ne wanda shi idan irin mazan da ne da suke da kunya ba zai iya fito miki da shi ba. Amma mata su na wayannan masu age din, mata da dama su suke sa mazajensu a ciki. Haka kamar shi kuma wannan na magidanta, su ma still din matan ne. Mace ce za ta zo a lokacin da aka gani namijin mijinta ya zo yana buƙatar ita, kuma sai ta nuna a'a. To su ma su ne suke yin irin wannan, dan nasu biyu ne. Za a gani ko ya je ga yara ko kuma ta sa shi ya wace a waje. Amma na yaran, abin da yasa suka fi karkata wurin na yaran shine wanda za su je Ba ko sisi ba za a yi wa yarinya ƙarfi. Daman suna neman yarinya a hankali, kuma za a gani sun zo sun mata na dole, sun yi forcing ɗinta ta yi wannan. Kuma su nasu da yake zama illa na shine su tsorata yaran: in dai har kika faɗa, zan kashe ki, ko kuma zan ɗauke ki, ko kuma zan duk irin wayannan abubuwan. Sai yaran su yi shiru, ba za su faɗa ba. Dan irin nasu ma ya ga har suna fin shekara kamun ake ganowa. Idan yaran sun gaji ne da irin wayannan abubuwan da suke yi musu, suna yi suna ba su. To akwai state ɗin da yaran idan sun gaji, wata sai kaga ta buɗa ta faɗa, wata kuma sai idan aka ce wane yana kiranta, iyayen su suke fuskanta, saboda yarinyar za ta ringa cewa ni na gaji da wannan. To a nan ne za a gani iyayen za su fahimta.
Za su fahimta.
Amma ga irin yara kuma ƙanana, yarinyar sai dai kaga ta tsorata da shi wannan ɗin. In an aike ta hanyar da za ta bi, saboda wannan ɗin yana nan, sai ta ringa gaya wa uwar, ni ba zan iya bin wannan layin ba, menene? Yarinya ta ki faɗa saboda ya ce zai yanka ta ko kuma zai kashe ta. To duk irin wa'annan kaga shi ma wannan stage ɗin shi ma haka za a gani ga magidantan haka ake samu. To na samari su ne na uwa uba, saboda su sun fi jan yaran lokacin damuna, nasu ya fi yawa, saboda su suke jan yaran cikin gonaki, su suke zuwa. Su kuma nasu sun fi wulaƙanta ma yaran, saboda at that moment, a lokacin da aka yi, a lokacin ake kamawa, saboda yarinya ita ba za ta iya zuwa gida ba, har wani zai zo ya ganta a cikin wani mummunan hali da zai kirawo iyayenta, a zo a ga yarinya, a ɗauka a zo asibiti. Ana zuwa asibiti, a nan ne za a ji duk abin da yake faruwa, abin da ya wannan. To so da yawa kuma za a gani na irin na samarin dai, idan an yi, iyayen idan suka ɗauka ba za su je asibiti ba, sai ka gani an tafi gida, sai a ce a rufe abin, a yi shiru. Ko da yarinya ta faɗa, in aka rufa, ba su san cewa ba ƙaramin illa suka yi wa wannan yarinya ba.
Amma wasu iyayen suna ganin cewa kamar idan suka tona maganar, magana ce wadda za ta jawo ita 'yar tasu kamar wani baƙin jini a rayuwar ta gabaki ɗaya, wanda hakan wataƙila zai sa ko da ta zama budurwa ba lallai ta auri ba. Sannan kuma al'umma za su ringa mata irin wannan kallon na abin da ake cewa stigmatization, wato kyama.
Kyamace.
Hakan yasa suke rufawa, wanda sun ce ko da an je kotun ba lallai a iya samun abin da ake buƙata
Da ake buƙata ba. Ai daman abin da ake faɗa na idan an je kotun, abin da ake faɗa na farko ɗin shine yadda aka yi wa yarinyar nan fyaɗe, a haka za a ɗauka a tafi da shi.
Wato a samar da shaidu, dalilai ƙwarara.
Yawwa, Ƙwarara wanda za a gani, kar a yi wa yarinya tsarki, kar a mata duk wa'annan, su ne dalilai. To amma kuma wa'annan shaidun ba a zuwa.
Amma hakan yasa lauyoyi da yawa abin yake dan ba su matsala, cewa misali a lokacin da aka yi yarinya fyaɗe, wataƙila za a samu ko jini a jikinta ko haka dai, exhibit dai haka da za su nuna a jiki.
Da za a nuna, eh.
So kin ga wani lokaci kuma, kamar yadda kika ce, yana ɗaukar lokaci, wani sai a yi shekara ana yi.
Tabbas.
Kin ga wannan yana ba su wahala. wajen an je ma kotun, yawwa, sai dai a yi ta surutu, turanci, gashi gashi, da ƙarshe ma shi wanda ake zargi zai tafi free.
Yana ba da wahala, saboda in an je ma ba za a gani ba. Ya riga sosai. Sosai. Sosai ma, sosai.
Hakan yasa wasu iyayen suke cewa gwara ma su rufa 'ya'yansu asiri kawai shi kenan.
Saboda idan an je thesis din, abin da za a gani an zo daga ƙarshe an zo an ce is out of gross. Kuma out of gross ba wai fyaɗe ba ne, za a ce ko wasanni ne ko wani abu yayi ba shiga yayi ba. To wannan duk irin wayannan abubuwan shine zaka gani iyaye din suke tsorata. Amma kuma abin da nake so ga iyaye su san cewa fa in fa aka yi wa 'yarka fyaɗe, har fa aka yi mata fyaɗe, wanda kuma fyaɗen nan kuka san cewa yarinyar nan an yi mata fyaɗe, don saboda akwai wani fyaɗen sosai wanda za a gani an wulaƙanta yarinya, tafiya ma ba ta iya yi.
Sosai.
Akwai wanda kuma tsoro Yawwa, sai ya kai ga.
Har sai ya kai ga aiki ma.
Akwai wanda kuma tsoro yakan sa shi ma ba zai yi abin sosai ba, yana tunanin a daga ya ji motsi nan da nan ya tashi ya gudu. Wannan za a gani ba deeply suke shiga ya, amma kuma duk fyaɗe fyaɗe ne. To amma abin da kullum nake gaya wa iyaye, duk abin da aka yi, mutum ya kai ga hukuma, daga hukuma a ɗauki mataki, a je asibiti, a je ko da ma za a samu out of rules ɗin, saboda ai akwai complication da ake samu bayan kuma an yi fyaɗen. Kuma a kullum iyaye ba sa sanin sa, saboda yarinya ce in an mata fyaɗe, in an rufa an yi shiru don kar a kyamaci yarinya, to wannan abin da yake kawowa, illan da yake kawowa daban. Saboda daga ƙarshe idan ta yi aure, su tambayi mijin abin da yake faruwa. Yarinyar nan fa daga ƙarshe ba ta yarda da mijin. A kullum sai an samu wannan matsalan, za ta zo tana guje-guje ga mijin, ba ta taɓa yadda ma wani mu'amala ya shiga tsakani saboda an mata fyaɗen nan.
Tsoro ne yasa haka Kuma?
Tsoro. Ai daman shi yasa a kullum za a gani mu muke ake fitowa irin kungiyoyi irin namu da kuma kungiyoyi masu zaman kansu na irin human rights, muke faɗarkarwa akan illan fyaɗen nan. Sai kaga mun yi maganan fyaɗen nan kusan so 1000, Saboda implication ɗin da yake faruwa na wannan abin na in an yi fyaɗe ɗin ya riga ya shiga jikinta na tsoro, wanda a kullum gani take duk namijin da ya zo wannan yadda wannan fa ya yi mata shine zai mata.
Amma Hajiya Aisha, ba kya ganin misali kamar lokacin yarinya tana karama wannan abin ya same ta, still wannan phobia din, abin da ake cewa phobia, yana jikinta har lokacin ta kai matakin da za ta yi aure ta yi hankali ta nutsu?
Sosai ma kuwa. Ai in suna yaran ma a lokacin jikinsu ma ya fi wahalar da su. Yanzu akwai yarinyar da aka yi mata tana shekara 3, ta zo ta kamu da VVF, yoyon fitsari. Ta zo fitsari ta wannan, aka zo da mu da iyayen nata, ba irin yadda ba a shiga asibiti mu je mu nemo yadda za a samu sassauci a yi wa yarinyar nan aiki. A wannan yarinyar nan aka zo aka gama aikin nan. Yanzu da nake gaya maka labarin nan, kusan yanzu kusan shekara za a yi shekara 10 yarinyar nan, saboda sanda aka yi mata abin tana shekara, yanzu za a yi shekara 10. Amma har yau babanta sai da ya gaya min yarinyar nan a kullum sai ta gaya wa baban tana cewa, "Wai Abba, wannan wanda ya min wannan abin in ji da ya mutu."
Ya salam.
To kaga tana fa shekara 3 fa aka yi, amma har yanzu yarinyan ka, to ina ga in ta ƙara zama budu, saboda abin kaga yana ranta. Yarinyar ta sha, ni na gane ma yarinyar ma ta kamu da yoyon fitsarin, saboda muna tsaye abin kaga yake zuba.
Hajiya Aisha, zuwa yanzu cases nawa kuka samu na harkar fyaɗe a ƙarƙashin Child Rights Advocate?
Na'am. Gaskiya na fyaɗe aƙalla gaskiya za mu kai wajen kusan 400 da wani abu dai.
A nan jihar Kano.
A nan jihar Kano.
To, masu kallon mu, tattauna muke da Comrade Aisha Haruna Kabuga akan abin da ya shafi yara, iliminsu, tarbiyyarsu da matsaloli da suka shiga wanda ya shafi harkar fyaɗe da sace-sace.
Gaskiya.
Gashi lokaci ya cin mana, ba mu tattauna abubuwan da ya kamata mu tattauna ba, musamman abin da ya shafi sace-sacen yara da ya shigo da kuma dai still shi wannan harka ta fyaɗe ɗin nan.
Satan yara. Gaskiya ne.
Amma tattauna ce farawa muka a yanzu. Insha Allah na san Hajiya Comrade Aisha za ta ci gaba da zuwa domin tattauna wannan matsala da ta shafi abin da ya shafi wannan harkar fyaɗe.
Insha Allah.
Muna godiya sosai da samun dama da kika zo wannan gida muka tattauna a madadin shugabancin gidan Eagle 24.
Alhamdulillah, na gode.
To, masu kallo da sauraron mu, wanda ya jagoranci wannan shiri kuma mashirin wannan shirin Alhaji Abbas Abdullahi Yakasai, sai mai ɗaukan mana hoto kuma mai tace mana hoto Ahmad da Daneji. Ni da na gabatar da wannan shirin, Aminu Umar Unguwar Gini, nake cewa ku ci gaba da tarawa da mu domin ci gaba da wannan tattauna da muka fara da Comrade Aisha Haruna Kabuga. Mun gode, Allah ya ba mu alkhairinsa.